Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka Africa TV 3, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri a cikin shirinmu na mu gudu tare mu tsira tare, mu guji zunubai. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke ɗan tattaunawa akan zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu aikatawa, ba don komai ba sai don mu tunatar da junanmu mu guji wannan zunubi don kar mu fada cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau ma kamar kullum mun sake zuwa da ɗaya daga cikin zunubai da za mu guje shi don kar ya gadar mana da fadawa cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zunubi kuwa ya fi fadawa ne cikin 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa kuma da ya shafi awu. A menene wannan abun? Wannan abu shine ainihin tauye mudu. Tauye mudu ɗabi'a ce maras kyau, ɗabi'a ce kuma ta 'yan kasuwa masu awu. Yawanci a gida za ka samu a kasuwanninmu idan ka je gurin masu awu, da mai awun da wanda ake auna ma ɗin, sai ka samu wani lokaci abin ma abin mamaki. Mai awu idan ya zo yana awu, wani ɗan makta ko kuma wani ɗan bidiyo da na taɓa gani, wata mata ta je ana auna mata, idan mai awun ya auna zai zuba mata, sai ta sake ainihin bakin buhun, sai su sake kamfatan abin da za a auna mata, bayan wanda ya auna mata kuma ta sake ɗiban wani wanda shi bai gane ba. Ƙarshe dai da ya fahimce ta ya fasa sayar mata ma, ya fasa yin awun gaba ɗaya. To da wannan da su masu awun su kuma abin da suke awon da shi, sai ka ga an kwankwatsa ƙasan shi, shi mudun an kwankwatsa ƙasan shi ko kuma an daki saman shi ya ainihin nannaɗe, duk dai don a rage wani abu. To wannan yana daga cikin ainihin abubuwa da suke fusata Allah subhanahu wa ta'ala, domin mai yana daga cikin cutatar da ɗan adam. Duk abin da ko za ka yi ka cutar da ɗan uwanka ɗan adam, to Allah subhanahu wa ta'ala bai buƙatar shi kuma baya son shi, baya son ka aikata wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, yana zaburar da mu, yake cewa wa auful kaila idza kiltum. Idan kuka tashi yin awo, to ku tabbata cewa awon nan kun cika shi, kun yi shi daidai yadda ake so. Kar ku ainihin yi awo na algus, kar ku yi algus a cikin awo. Sannan saboda ya zaburar da mu, ya guda mana shi'umci da girman azaba da girman zunubin yin awo, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wailun lil mutaffifin. Azaba da bone da azaba ta kasance daga masu tauye mudu. Su waye wannan? Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana su. Allazina idza iktalu ala an-nas yastawfun. Su ne waɗanda idan su suka je neman su auna daga gurin mutane, za su nemi sai an cika musu mudun su cif. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Idan kuma su za su aunar, to sai ka samu suna neman su tauye. Kaga su sun nemi an cika musu nasu, su kuma sai su tauye. Akwai salo da dama a cikin kasuwancin da ake yin irin wannan. Daga cikin irin wannan, duk abin da za a auna shi, idan ka ɗauki kayan hatsi, za ka samu ɗan kasuwa zai iya siyo kaya daga gurin ɗan ƙauye a cikin ainihin buhu, babban buhu L sosai 25, babban buhu, amma shi in ya zo zai aunar zai siyar, yana da ƙananan buhu wanda an rubuta a jikinsu babban buhu ne, ya juye su ya sake. Kaga shi an cika masa, amma shi da ya zo sai kuma ya baksu, sai bai cika ba. To wannan ya fada cikin body. A matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka na mai au, to ka sani cewa in ka yi haka ka saba. Sannan irin haka yana faruwa musamman musamman a gidaddajin mai. Wasu lokacin da za su zuba wa mai shan mai mai, in ya zo akwai yadda suke, yadda za su matse abin zuba mai ɗin, sai ya hura maka iska, a ce kuma an ci kuɗinka. To duka wannan yana cikin nau'i na tatfif al-mizan.
Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kama mutum akan wannan abu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu daina cin dukiyar mutane ta hanyar haramun. Mu yi ƙoƙari mu wudatu da halal, kar mu faɗa cikin haramun. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu daga faɗawa cikin wannan zunubi. Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake halal ne, mu wadatu da shi, kar mu fada cikin abin da yake haram. Za mu dakata a nan gurin insha Allahu. Ku tare mu a shiri na gaba don jin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.